Ko ta ko'ina aka roƙi gaske zai ba da ma'ana matuƙa da gaske. Ya Jabiru, ya Jabiru, ya Insha Allah bi iznillahi za a samu duk abin da ake buƙata, kuma wallahi za mu yi albishir wa juna, wallahi kuma za ji daɗi, kuma baya za ta yi kyau. Duk azzaliman, albarkan Annabi, Allah zai maganin su. Saboda haka muna fatan alhairi da nasara, albarkan manzo Allah. Allah kar bar mu ji kunya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Muna zama na 88 cikin littafin Rimahu, yana cewa: ƙala wa samituhu, na ji Sayyidi Abdul Aziz Dabbagi yana faɗa, innal waliyal kamila, shi wali kamili, yataluna ala qulubil qasidina, yana karantuwa a zukatan masu nufi, wani yatihim, da niyoyinsu. Faman safan niyyatuhu, ana duk wanda niyyarsa ta tsarkaka, ra'ahu fi ainil kamali, zai gan shi cikin aini na kamala. Wa zahara lahu minhu lahawariqa, zai zamo yana samun hawariqul adati, wa ma yasurruhu, da abin da zai nasu a wajensa. Wa man habsat niyatuhu, duk wanda niyyarsa ta ɓaci, kana ala biddin min zalika, zai zama yana kishiyan haka, wato ba zai sami, wato hawariqul adatinsa zai koma ta ɓangaren da yake gurɓacacce. Shi hawariqul ada ne dama, abin da zai zo wajen mutumin kirki ana kiran hawariqul ada hawariqul ada, amma yana da ma'anoni. Ƙudura hawariqul adati ne, amma da yake ya fito ne daga hadara na Rabbul Izzati. Sai mu'ujiza hawariqul ada ne, sai irhasi, sai mu'ujiza amince. Da irhasi da mu'ujiza hawariqul ada ne. Sannan sai.
Sai karama, hawariqul ada ne. Sai isti'ana, hawariqul ada ne. Sannan sai sihiri, hawariqul ada ne. To duk wa'innan hawariqul adati suke zuwa saboda abubuwan da man hasunat niyyatuhu fa huwa fil kamali, saboda haka zai samu hawariqul adati. Wa man habusat niyyatuhu, wanda niyyarsa ta ɓaci, shi ma zai samu hawariqul ada, amma diddun min zalika. Hawariqul ada ne amma ta ɓangaren sihiri, saboda zai fito ne ta ɓangaren lalacewa. Ana kiransa in a musulunci ne karama daban, istidraji daban. To istidraji shi yake zama khabusa, yawa khabusa amalin niyyatul insani, sai a ce yawa, sai a ce istidraji. Zai yi abu, abun ya yiwu, amma istidraji ne, kamun gane kafin ka zo ne. Allah ya kiyaye. Wa fil haqiqati, a haƙiƙan lamari, ma zahara li kulli wahidin, baya bayyana ga kowane mutum illa ma fi baɗinihi min husnin wa qubhin. Hasken da ya shiga wanda yake cikin zuciyar mutum, in mai kyau ne mai kyau ne, in mummuna ne mummuna ne. To kaga mai kyau, alwaliyul kamil tiluna ala qulubil qasidina, a zuciyan shi wanda ka nufi, shi bawan Allah, in kyakkyawan manufa ne da kai, to abu mai kyau ne. In kuma mummunan manufa ne da kai, to abu mummuna ne. Ma'ana ka je ne don ka jarabta shi. Shi wannan littafin ina yawan magana, shi na karantar da yadda za a yi mutum ya zamo waliyi ne. Ba yana karantar da walittaka ba, yana baka labarin waliyi ba ne bayan ya zamo waliyi, ba haka ba ne. A ya za ka yi ka zamo waliyi? Shi abin da Rimahu yake karanta ma kenan. Aikin da za ka yi a ɗora ka akan hanyar, ka bi wannan hanyar, ka yi idraki, shi ake nufi. Yawa. Walwaliyu, shi wali, bi manzilatul mir'at, yana mazaunin abin nan ne, madubi ne. Allati tatajalla fiha surun hasanatin, wanda in ka fito da kyakkyawan sura zaka ganka, in ka fito da mummunan sura ma haka zaka ganka, in ka shafa baƙin fenti haka zai nuna maka, in ka yi wanka kai kwal haka zai nuna maka. To shi haka yake. To ashe wali kai ne yanda ka zo masa, to haka za ku haɗu. Eh, yanda ka zo masa haka za ku haɗu. Faman zahara lahu min waliyin kamalin, duk wanda kamala ta bayyana a gare shi cikin wulayansa, wa dilalatin Allah ta'ala, ya zamo dilalarsa ka zo ne bi ma'ana bi husnin niyyati wa husnul qasadi. Ka zo ne ba kana neman wani illa ba ne, amma ka zo bi husnin niyyati wa husnul qasdi. To shikenan, abin da yake cikin zuciyanka shine zai haskaka, sai a ganka da abun. Eh, sai a ganka da abun. Shikenan, sai a gyara ka, ka gyaru. Amma ka zo ne da niyyar inkari da tuhuma da cewa kana ganin bai kai ba ko ba zai kai ba, ko kuma a'a bari ka gwada shi ka ji, to irin yadda ka zo. Wal billah. Falhamdulillah ta'ala, in ka zo ne kyakkyawan niyya, to ka gode wa Allah, abin ya zamo ka samu abin da ake nema. Wa man zahara lahu ghayra zalika, duk abin da ya bayyana wani wannan, faliyarji ala nafsi, to mutum ya koma ya binciki kansa. Eh, ya koma ya binciki kansa.
Qala radiyallahu ta'ala anhu, shehu yana cewa wa idza arada Allah ta'ala shaqawata qaumin, idan Allah ya so mutum ya zamo shaƙi ko wa adami intifa'i bil wali, Allah ya so kar ya amfana da wali, saharawullahu subhanahu wa ta'ala fi ma hamma fi min qubhin, to sai Allah ya sare masa, saboda baka zo da kyakkyawan manufa ba, sai Allah ya sare maka, ai abin da kake so kenan, sai ka tafi akan wannan. Allah ya kiyaye mu. Wa muhalifatin, kuma ka saba masa. Fa yazunnuna annahu ala shakilatihim, sai kuma mutum ya zata a riyawansa shi ma irinsu ne, walaysa kazalika, kuma ba haka ba ne. Hatta annahu yatasawwara fi suwaril wilayati, har zaka ga mutum ya surantu cikin sura na wilaya, an ya adal waliya, a zama da wali ma a ƙaumin ya sharibun alhamra. Ga wali nan yana zaune yana shan giya, wo shariban ahum, yana sha tare da su. Fa zununahu, suna zaton annahu sharibul hamri, kaman ya sha giya, amma ba haka ba. Sai a sa masa suran wannan ruhi ne yake irsalinsa. Ruhi ne yake irsalinsa. Wa inna ma ka gani ko? Wa inna ma tasawwarat ruhahu fi suratin min suwari. Haka zai gani, sai ga kaman ya samu dumani na, ai tunda mutumin banza ne, kaga saharallahu lahu haza dariqil qubhi, sai a sahare masa, sai ya tafi da shi, amma kuma walaysa min amalihi. Shi kuma sai ga ai an taimake shi, wanda in an ga dama shine wani lokaci sai a zo gaba da gaba a nuna cewa lallai ai ya samu an yi wani abu na sabon Allah da shi, saboda haka za a nuna ma ga gurin da aka yi, sai an zo kuma a rasa gurin. Wannan duk gwargwadon manufan mutum ne da waliyin Allah kake nufi. A kai ka zo ne kana neman gyara, ana ganewa. Kai ka zo ne ba da niyan gyara ba, kana son ka samu illa ne, kana kwance-kwance. Allah ya kiyaye. Wa azharat ma azharat, sai abin da ya bayyana ya bayyana. Wa fil haqiqati, amma cikin haƙiƙa, la shay'an, babu wani abu. Wa inna ma huwa zillu zatihi, inuwan zatinsa ne. Shi kaga ruhi kenan. Taharraka fi ma taharraku, yayi motsi cikin abin da su suke motsi fihi. Misalu surati, misalin sura allati tazharu fil mar'ati, wanda take bayyana a cikin mir'adin. Fa innaka kai iza akhasta fil kalami, idan aka yi magana da kai, takallamta, za ka yi magana. Wai za a khasta fil akali akalta, in aka yi riko da kai cikin ci da ka ci. Wai za a khasta fi sharabi sharibta, in ka an ta wajen sha ne za ka sha. Wai za a khasta fi dhaki da hikta, duk in ka ɗauki madubi, in ka ɓata rai ya ɓata rai, in ka yi dariya ya yi dariya, in ka yi komai kai a nan ɗin za ka gani ko. Wai za ka tafi harakati ta harakat, in ka ɗauka cikin harkar motsi ya yi motsi. Wato hakika fi kulli ma yasduru minka, yana koyi da kai cikin duk abin da kake. Ya lokaci da ka yi kuka ya yi kuka, ka yi dariya ya yi dariya, a waya ko ba amin a mira ɓata rai ɓata rai, kai gatsine ma gatsine, duk abin da kai za ka ga irin ka ne, shi ne shi. Wa fil haqiqati, a haƙiƙa, lam yasdur minha akalun, amma cidin bai yi ba, wala gairuhu, shi kun bai, wala gairuhu, Ko waninsa, li'annaha zillu zatika, inuwan zatinka ne kawai. Ne walaysa bi zatika, ba zatinka ba ne fil haqiqati. Fa idza arada Allah ta'ala shaqawata qaumin, idan Allah yana son ya halakar da bawa, zaharar wali ma'ahu bi zilli zatihi, to sai fito wali, sai bayyana da zillin zatinsa ba da zatinsa ba. Waje ala yartakin ma yartakibun, sai abin da kake yi. Wallahu ta'ala muwaffiq, Allah shine mai datarwa. Kaga wannan, gane wannan yana da wahala. Gane wannan yana da wahala. Abinda ya ke da kyau mutum ya kiyaye, wato cikakken lamari dai, in mutum yana son ya gane Allah, to gaskiyar lamari ya gane Allah a duk lokacin da yake. In yana son ya gane Allah, to ya gane Allah da in mutum yana aikin alheri kai koyi da shi, amma kar ya zamo kana aikin banza a yi koyi da mutum.
Allahu akbar.
An fi samun Allah a haka. Aikin alheri kai koyi da shi, amma na sabon Allah kar kai koyi da mutum. Domin da yawa za ka ga wani wallahi jawo shi ake yi, sai ku yi aikin banza da shi iri ɗaya, neman mata, shan giya, kowace tsiya, sata da komi da komi, amma zilluhu ne, baya gurin. Ko kuma shi an rubuta a gaiba bayi daga cikin masu zunubi, kai baka sani ba. To akwai irin wannan. To irin wannan kaga kyan zama da alherin abun, kawai aikin alheri ka yi shi. Abin da yake aksin aikin alheri kar ka yi shi. Amma aikin alheri ka yi shi, ka sa hannu a ciki sosai, kuma ka kyautata niyya da al-maqsid, husnul maqsidi. Allah ka taimake mu. Wa qala, ya ce, wa samitu radiyallahu ta'ala anhu yaqul, na ji Shehu Saidi Ali Dabbagi, Abdulaziz Dabbagi yana cewa innal waliya, shi wali, inna ma yutabaru min alqasidina, ana fuskantar sa ne, ana itibari da shi ne daga masu nufi gare shi, baɗinuhum, baɗinin su ake duba. Su waliyai ba zawahiru ake amfani da su ba, a'a, bawaɗinu ne. Shi kuma baɗini, in ka lura, in mutum ya yi zina, shari'a, hukuncin na shari'a daban ne, da hukuncin baɗini daban ne. To shikenan, shi doktan zahiri shine na shari'a. In na kai zina za ma bulala 100 in baka da mata. In kana da mata za a kashe ka ne. Haka ne. In mutum ludu ya yi, wali billahi, ba wani tantama, kisa ne a addinin musulunci. Haka nan ma ɗigo kisa ne, ba duka ba ne. In mutum ya yi sata, abin da za in ya kai rubu dinarin za a yanke hannunsa ne da ƙafansa, duk ana wannan sharaɗi ne. To in kai da wani fa, ma'ana kai gulman wani, to gashi kuma manzo Allah ya ce algibatu ashaddu min zina, yi da mutum ya fi zina tsanani. To amma in kai gulman wani, kai da wani, me hukuncinsa? To za a ce babu shi ne? A doktocin baɗini ne, saboda wannan ba zawahiru ba ne.
Su za su yi.
Su ne suke da shi.
Babu. Kaga in a zina ya za ka yi, yana dawowa ɓangaren malaman bawaɗinu, to za a lissafa maka wasu ƙwayoyi ne abin da za ka yi wanda za a ɗauki abin cak. In mutum ya yi ƙarya, ya za a yi mar? Ka gani? Watakila za a yi maro, za a duba a ga irin abin da ya kawo conjunction ɗin rikicin. Amma a baɗini ana gyara shi saboda baɗini ne, ba zahiru ba ne. Kaga ba za a yi tiyata a ce kamar ciwon ciki zawahiru ne. Duk abin da ke cikin cikin bawaɗinu ne. To abin da gashi nan dai haka za ka duba abin, duk za ka ga abubuwan da za a bayar ne wanda a sassauta shi ko a raba ka da shi gaba ki ɗaya. Daga shi yasa kalbu da fu'adu suka zamo suna waje ɗaya wajen rikici, kuma aka tara musu komi a jikinsu. Ciwon zuciya na rashin lafiya sai a ce a je wajen doctor. Ciwon zuciya na hikidu da hasada sai a ce ka je wajen sufi. Dan ko an yi fiɗan ba za a san yaya za a yi a ba da maganin ba, amma shi ya san yadda zai yi ma maganin. Saboda haka su sun yi tahassusi da bawaɗinu ne, saboda shi ne baɗinu, domin mutum mutum biyu ne, ruhi da jasdu shi ne mutum. Shi yasa Allah bai ambatun mutum insanu a insanu ba, sai aka faɗe shi a yanki yanki, sai ce na ɗufatan walaƙad khalaqna hum fi qararin maki, sai ana faɗan gurin da aka yi shi udun udun kuma me Allah yake ce ikra bismi rabbikal ladhi khalaqal insana min alaqin. Ka gani, alaqin haka ya ce. Sai ya faɗi duk gunda Allah ya kira insanu a Ƙur'ani, ba gunda Allah ya faɗi shi haka a dunkule, sai dai ya faffaɗi yanki yanki. Da aka zo ɓangaren ruhu sai ce salunaka anir ruhu, ya ce qul ruhu min amri rabbi. Sai ya zamo ar-ruhu wal jasdu huwal insanu. Abu biyu ne, ruhu da jasdu shi ake kira insanu. Amma ba yadda za ka yi shi ruhu an ɓoye shi ma gaba ki ɗaya. Kawai min amri rabbi wa ma utitu min ilmi illa qalila. Shi kuma insanu yanki yanki ne. Yanki yanki ne aka kira mutum da shi. Allah ka taimake mu, Allah ya taimake mu. To haka, to kaga irtikabi ne, hawa da hawa ne, shi yasa sai ya zamo mutum shay'aini ne, akwai zahiri akwai baɗini. Zahirul insan wa baɗinuhu za a kira shi insanu, saboda kawai abu ne kaman bukhar, kaman hayaki, haka ruhin yake, kaman hayaki, haka za ka gan shi. Domin mutum, abin da ake kira mutum shine abin da kake ganin a cikin mafarkinka a boyen nan, to shine asalin mutum. Amma mutum haka sufaye suka ce ai baya nan. Baya nan. Saboda ko yaya an kace ga mutum, to abin da za ta tambaye ka sai a ce meye mutum? In ka ce ga ka, sai a ce ƙirji kenan sunan shi. In an ce sai ce kai, duk abin da ka nuna akwai part sunansa daban. To wane ne mutum? A shika majmu'ul misali ne, kamar duniya ne. Duniya ai ba a ganinta. Dan za ka zo gidan wannan sai ka ga Ana ba da kuɗi, ana biki, wani yana gumi yana rabon kuɗi, sai ka ce gidan wani ana duniya. To a duniya yake duniya. To me duniyar? Za ka ganta majamalu misali. Majamalu misali ne, ba a iya gane duniya a ce gata. Gata ba za ta nunu ba. To haka abubuwan suke. To haka a cikin ma'arifa duk abubuwan da kake son ka gane, to ta nan ne za ka gane. Ba yadda za ka yi ka ɗauko abubuwan ka sa shi ya yi istiwa'i, sai ka koma baya za ka gane ga yadda abubuwa suke. Allahu alam. Fala ibratan bihi, ba ibra wa mazahiruhum, zahirinsu, fala ibratan bihi indahu, ba ibra a kansa indahu a wajensa. Wal qasiduna, masu nufin kuma ala arba'ati aqsami, sun rabu gida huɗu ne. Qismun, akwai ismi da yastawi zahirahu wa batinahu fil itiqadi, akwai wanda zahirinsa da baɗininsa ya daidaitu cikin itiqadi. Wa haza, wannan as'aduhum, shine mai arzikin duniya da lahira, Allah ka samu na ciki. Wa qismun, akwai kuma yanki na biyu, yastawi zahirahu badinuhu fi intiqadi, ka gani shi ba itiqadi ba, a intiqadi shi kuma na warwarewa, duk ya rusa wayannan. Wa haza abadahum, shi yafi nesa, korarre ne, ɗaridun jefaffe ne, korarre ne, baya bai ma san inda aka sa kai ba. Kaga nawa ki. Wa qismun, akwai qismi kuma zahiruhu, zahirinsa mutaqidan, yana da itiqadi, wa baɗinuhu, baɗininsa muntaqidan, mai suka kenan. A zahiri gashi mutumin kirki, amma baɗini yana inkari. Allah ya kiyaye. Wa hadha adarrul aqsami alal wali, domin wannan yana daga cikin masu cutarwa a wajen walittaka, kal munafiqi bin nisbati ila nabi, kaman munafiki ne a nisban wajen sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. La'annahu, domin shi iza nazara zahiruhu yaridu naf'uhu, iza la'annahu shi iza nazara zahiruhu, in ka kalli zahirinsa, yaridu naf'uhu, zaka ga ya yarda da kai 100%. Man ahul batinu, amma baɗininsa yana inkarin ka. Baɗininsa yana inkarin ka. Wai za radda labuda minhu, idan ka nemi ka nisanta gare shi, haisa yanzu ila baɗinihi, yanda kai kake kallon baɗinsa, a ɗamahu zahirahu, zahirinsa sai zamo yana tare da kai, sai ce da kai. Qala radiyallahu ta'ala anhu, ya ce wal waliyu, shi waliyi, yasma'u kalamal batini, yana jin kalamul batini, yana jin maganan da kake a cikin zuciyarka, kama yasma'u kalamu zahiri, kama yadda yake jin maganan ka a fili. Yadda abin yake faruwa, duk halin da kake ciki, in kana da inkari yana ji, yana ganin ka, saboda in ka yi magana zai yi inkari. Yana ji, Allah zai ji yadda shi, kamar yadda kake magana a fili zai ji. An tambayi Mustapha Bakri, ya ce muna jin inkari kamar bugun bindiga cikin zuciyar mutum. Idan mutum ya in mun faɗi abu bai yadda ba, To in ya yi inkari muna jinsa kamar ƙaran bugun bindiga. Kun gani? Kun san yadda Allah yake jiyarwa? Man adali waliyan. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in mimma aftaratu wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil khairi hatta fa iza ahbabtu. To ka gani, tunda sam'in Allah ne, me ba zai ji ba? Haka abin yake. Ba abin da mutum zai ji ba, babu. Wata rana abokina muna zaune da shi a Madinatu Kaula a ɗaki, sai ce, malar ɗan tsaya tsaya tsaya. Ya ce, na sayi wannan bakin nan, babban nan, shi ne sa ka kawo. Ya ce ga waɗansu mutane suna magana da sun zo da mota pickup. Muna zaune fa a ɗaki, muna zaune a cikin ɗaki a Madinatu Kaulaha da daddare. Yana faɗan, ya ce, Malam Abdullahi Jega yana faɗa, gashi gashi an shirya za a yi sata, gashi an ɗauke, an ɗauke. Ya ci kana da wani abu ne baki a gidan? Ce na saye tanki na bari. Ya ce an ɗauke. Da safe na kira man Tanimu zan tambaye shi, sai shi kuma yana cewa ai Mu'azamu ne ya kira ne ya gaya mu. Ni kuma na gaya masa an yi sata ne. Ni nake gaya masa an ɗauke tankin nan ko? Malam Abdullahi ne yake gaya mu.
Allahu akbar.
Akwai wata wanda ita kuma a kabarin Shehu Ibrahim take, mutumiyar Gambia ce, amma a nan gurin take kwana. To mun haɗu da ita a gidan Burafal. Ummu Kulsum wannan tana da ciki. To a lokacin da aka haife ta, ana aihuwanta muna zaune tare. Muna zaune, bismillah, bismillah. Ana aihuwanta muna zaune tare. Sai ta ce ai gashi nan matarka tana ta aihu ko? Ya ce ta aihu, ‘ya ta mace ce. Sai na kira da, sai na kira, na ce a sha an sauka, an samu mace, Allah sa albarka. Ba su san ba ni ba ne na ganin, ga wanda suka gani. Saboda shi Allah, wato kar mutum ya tafi da shi a irin yadda tunaninsa yake, to za ka dinga gaji, za ka gaji, ka gajiyar da kanka. Ba tsarin Allah ba ne. A husnul zanni wa husnul maqasidi shine ainul muradi. Shine ainul muradi. To haka abubuwan suke. A nan ya haƙuri. Na'am, walwaliyu yasma'u kalamu baɗini kama yasma'u kalamu zahiri. Fa yakunu hadha alqismu indahu, wannan rabon za ta kasance bi masabati man jalasa ilaihi rajulani. Kaman misalin wanda ya zauna mutane biyu, ahaduhuma fi jawfil akhar, ɗaya yana cikin ɗaya. Ɗaya yana cikin ɗaya. Fa yaqulu rajulu zahiri, sai na zahirin yayi magana. Ai kowane magana a duniya magana guda biyu ne. Gashi yi bayani ji me ka fahimta? Kowane magana a duniya guda biyu ne. Faɗi me ka fahimta?
Da wanda yake yin ta da wanda yake jin.
Kai kadai kake. Ka karanta shi amma ka gigice. Likulli maqamin, likulli kalamin mandukin ko mafhumin, shine ake nufi. Duk abin da ka ce yi kaza, to ka ce kar a yi kaza kuma.
Duk abubuwan da duk magana sau biyu take fita a lokaci ɗaya. To ai akwai na jawfu, akwai mutum a cikin, akwai mutum a waje. Shi a zahiri magana na ilimi, in ka yi magana a kan ilimi dai, in dai kai duk ko na jahilci ne, in kai magana biyu ce take fita. Akwai wanda take fita a harshe, akwai wanda take fita a zuciya. Haka ne? To haka abubuwan su. Kowane abu haka ne. Amma ya za ka yi ka samu ta haƙiƙin abin sai da ilimi. In ba ilimi, ga shi ka yi shekara 100 kana amma baka sani ba. Saboda kawai shafin milera ya fi ka. To ai haka ne. Tunda baka san kanka ba. Allah ya kiyaye. Anta sayyidi wana inda amruka, kai ne shugabana, wana inda amurka, ni kuma ina gurin da ka umarce ni, wa haika da gun da ka hana ni, wa ala da'atika, ina cikin biyayyaka, wa tasbirika, ina cikin haƙurƙurtan da kai da ni. Wa yaqul lazi fi jawfi, na cikin cikin sai ce anta lasta bi waliyin, kai ba waliyi ba ne. Wannasu akhadau fi ma yazunnuna fika, mutane suna kuskure abin da suke zato cikinka. Wa ana ala shakkin, ina kokonto fi Amurka cikin lamarinka, wa ma yaqulu nasu fika, da abin da mutane suke faɗa a kanka. Haka abin yake. Wa na yaza fal jahilu, shi jahili allazi la ya'rifu al-bawatina, wanda bai san baɗini ba, yastawa fi nazari, zai daidaita cikin ganinsa, hazal qismu hazal qismul awwali, da wancan da wannan ɗaya ne, amma ba dai ba ne.
Na farkon da na ƙarshe.
Eh, ba dai ba ne. Ba dai ba ne. Al-ilmu ilmani, ilmun fil qalbi wa ilmun fil lisani. Al-ilmu fil qalbi wa dhaka ilmun nafi'un. Wannan kuma hazal ne. Duk wani abu da ka san shi, to haka yake tafiya. Eh, mutumin nan da yake in kai bacci, lokacin da kai bacci, a baccinka wanda ka gan shi ya tashin nan, wanda yake yawo, to shine asalin mutum. Shine mutum. Shi baya kamuwa. Za ka gan shi in ya fita ya tafi yawo, to yana fita ne ta ƙarƙashin a cibinka, ainihin mechanism ɗin yana jikin cibinka ne, da shi yake yawo. In ya fita ya yawo a duniya, ya tafi lahira, ya tafi aljanna, ya shiga wuta, ya je wajen mota ne, ya je wajen duk shi ne a yi. A ɗakinka wa yake buɗe mar ƙofa? Ko akwai? Fita yake kawai. In ya fita, duk inda yake in ka dake shi zai dawo, saboda saurin gudu ruhi ne.
Shi ne mai da hijabi.
To me hijabin shi? Amma ka lura in ya je wani guri ya sha wahala, za ka ga ya tashi ya yi gumi kuma yana numfarfashi. To shi ɗin ne. Shi ne bukhar, shi ne ruhi. Shi yasa yas'alunaka anir ruhu, ya ce qul ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa. To shi ne.
Ƙara lafiya.
Allah taimake mu. Fa idza ra'a al-qism al-awwali, idan ka kalli qism al-awwali, rabiha, zaka ci riba, wa sallallahu alaihi, zaka samu alhairi kasiran mai yawa min waliyin, daga waliyin. Qala fi nafsihi, zai faɗa cikin kansa, walima lam yarba al-qism salis, me yasa kashi na huɗu na uku bai ci riban ba? Ma annahu ya ta'addabu, Tare da yana ladabi, wa khadimu bi nafsi, kuma yana hidima da kansa. Wai kifi inda amri, yana tsayawa gun da aka hore shi, wa nahyi, da gun da aka hane shi, kal awwali, kamar na farko. Fa yaqulu, sai ce la'allaka khallala, wataƙila ka bar gab ne, wannan kusa ne, kuma ka tauye ne min alwali, daga cikin waliyin baka ba da haƙƙin da ya cancanta ba. Fa yakunu haza baban wasi'an lil kalami, wannan ya zama ƙofa ce a buɗe ta wajen magana, fil ashahi, a wajen shehanai, wa dukul waswasati fihim. Na faɗa, duk illan duniya kaf tsakanin waye? Abu biyu ne. Dawa dawa, kai gwauron nan, kai nake kallo, kai ja koma nan mun gan shi, saboda shi ne na san zai tambaye ni ai. Illa guda biyu ne a duniya, tsakanin waye da waye?
Tsakanin mutum ne da shaiɗan.
Very good. Me illan shaidan?
Shi ne ɓatarwa.
Waswasi, ba batarwa ba. Ba mudillu ba ne. A shi waswasi yake sa ka tukunna ya ja ka, shi ne aikinsa. Shi ne ƙul a'udhu bi rabbin nasi, malikin nasi, ilahin nasi, min sharrin. To wannan shine aikin shaidan. Shi yasa aka tambaye, shin dole ne sai mutum ya zamo yana da shehi? Sai ce a ba dole ba ne idan mutum ya san zai yi gama da shaidan. In ya san zai iya tsare shaidan, to ba dole ba ne sai ya yi shehi. Shine dalilin man laysa lahu shehun fa shaidana shaykhahu. To bayan wannan fa, me na biyun?
Sai zuciya.
Ba zuciya ba ne, mutum. Shi kuma me nashi illan da ya fi kowanne?
Zuciya.
Hasada. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri nafasati fil uqadi wa min sharri. Wannan su ne abu biyu, wannan ɓangaren shaidan, wannan ɓangaren mutum. Wannan su ne illan da suka fi kowanne a duniya cikin bala'i. Wayannan su ne sufaye suka sa ido a kansu, a kansu ne duk karance-karancen auradi da ake yi, wannan ake ƙoƙarin yaƙa shi ne.
Wanda ke magana ɗaya ce, tunda ita hasadan daga zuciya ake samu.
Wanne ne ɗayan? Biyu ne.
Kamar magana duk ɗaya ce da na ce illan mutum shine zuciya.
A ya wannan kuma sai ya fito tukunna.
Hasadan aikin zuciya ce.
Ainihin illan cutar muke son mu samu. In ba a samo cuta ba, ya za a yi magani?
Babu. Wancan cutar shi ne wasu.
Aha. Wannan kuma Hasada.
Cutar shi ne hasada.
Shi yasa Allah ya cika ƙur'aninsa da su.
Aiki.
Kuma aya nawa ne? Da falaki nasi aya 11 ne. Adadin huwa ne, saboda ka san ƙarfinsa ne. Ai abubuwan Allah ke yi. Eh, ai Allah ke yi ne. Allah ke yi, Allah ke yi, Allah ke yi. Na'am. Wa ma qismu rabi, na huɗu, wa ma yakunu badinuhu mu'taqidan. Ka gani? Badinin ya zama, kaga ya zama akasi kenan. Zuciyar ta karɓa. Wa zahiru muntaqidan, a fili kuma za ku yi mubaraza. Eh, amma zuciyan ka san gaskiya ne, amma kuma baka yadda ba. Eh, za ka je ka ce ka yadda mutumin kirki ne, ka yadda a fili, ka yadda, amma ba zan ji shi.
Masala wannan kamar su suka fi yawa a mutane.
A ina munafiki fa. Shi kuma bil aksi ne, shi a fili zai yadda da kai, Amma ba ni bai yarda da kai ba. Wannan shi yasa annabawa ma suka fi shan wahala da su. Amma wanda ya fito ya ce maka bai yarda da kai ba, ai ya ba ya huta da kai.
Wani na san baya yi ne.
Amma wanda ya fito ya yarda da kai, amma a zuciyarsa yana yaƙin ka, ai ya fi shi yasa fi darkil asfali minan nari. Mutaqidun fil badini, ka gani, muntaqidun fil zahiri. Allah ke yi. Fala ya tasawwaru illa ma al hasadi, ka gani ko? Ka gani? Ka gani? Fala ya tasawwaru illa ma al hasadi, baya surantuwa sai tare da mai hasada. Nasallahu ta'ala salamata. Muna neman Allah ya kuɓutar da mu, wallahu ta'ala alam. Zan tsaya na. Allah rufa asiri. Tashin hankali, Allah ya kiyaye. In Shehu Tijjani ya ce tashi hankali. Abu ya kai ya kawo ya kawo. An ka ce Shehu Tijjani ya yi shuru. In aka ce shi ya sai ce ba tashin hankali. Eh, to abu ya yi sauƙi kenan.
Kala game da aiki da kace ana samun mutum ya yi shi a sura ne kawai, amma a baɗinin shi ba. Abun a kan kala yana ɗan rikitarwa, za a yi mutum ya fito ya aikata, amma a ce a zuciyar shi ba wannan laifin ba ne, ba aikin ba ne. Nan abu ne akan kalla da ba kowa zai iya samun wannan ba.
Dama dama karatun ba na kowa ba ne.
Yawanci aka
Yanzu me za ka iya ce mu akan ilimin mandiki, me amfaninsa?
Saboda ya kare ma ƙwaƙwalwarka daga ka iya tunani mai kyau.
Ok, saboda tunani ne kawai. Na ce ba zan yi tunanin ba fa.
Shikenan ka huta ba sai ka yi.
Shi kenan. Me amfanin ilimin hisabi?
Zai nuna ma juz'iyat na abubuwa da suke faruwa.
Kawai shi kenan. In ya so ya kwaso ka ya tara ka ya gajiyar da kai? To abubuwan da yake duk wani abu da ka sani komi Allah ya aje shi a kujeransa ne ga wanda ya cancanta. Fanni nawa ka sani na ilimi? A da yawonka daga Ghana zuwa Misra, fanni nawa ka sani?
Mun ɗan taɓa dai fannin Ƙur'ani.
Aha. To in ka ce fannin Ƙur'ani dole ka san yana da ulumuhu. Shikenan, ulumunsa nawa ne suka fito a ƙarƙashinsa?
Duk iyaka 15 a Ikiya.
Yanzu kenan, to shikenan, ka koma ɓallin, ka koma fita sai ka koma me? Koma usulu.
Usul ko fiƙihu.
To a koma usulu tukuna. Shi kuma nawa za ka samu?
Ma ya tattara, akwai sai hadisi, akwai mantiq, akwai fiƙihun kanshi duka.
To koma mustalah, koma luga, koma ulama tafasiri. Ɗauki nasihu wal mansukh.
Suna cikin 15 ɗin.
To idan ka ɗauka, ai a nan sai ka duba nawa ne suka yi itikaninsa suka zauna wanda ya zamo, ka san shi wannan ilimi, ilimin sufanci abin da ake nufi, bayan ka yi karatu ne ya kamata ka dawo nan. Bayan ka gama, su malaman sai sun gama karatun tukuna sai su dawo nan. Sai kuma a ginu, ya za ka ginu kuma wajen bin Allah. Bayan ka tattaro kayan aiki ka samu jari. To me ya rage maka? Zauna ka yi aiki. To ya za ka yi aikin?
Bayan Allah.
To wayannan abin da ya sa malaman suka zamo shehanai kenan. Saboda sai da suka karanci ulumin gabaki ɗaya sai a zuwa ce kai ka Yana da kyau ka yawaita istighfari kaza da safe, ka yi da yamma, kai kaza, kai kaza, kai kaza. Ai taimakon ka ake yi. Saboda in sai ka yi karatun ne ka gane, ba za ka zo ba. To nan abubuwan su ne sai a ta da kai, kana tafiya kana haɗa karatun da wannan, kana haɗa babbaƙu da farfaru da hajjatu. Haka abubuwan suke a yanzu, amma da ba haka ba ne. Mutum ne wanda yake shekara 7 ya haddace Alƙur'ani, a shekara 20 ya gama dukkan abin da ya shafi ilimin zahiri. Sai kuma a dawo sai a ce to za mu bi hanyar kuma ya za mu yi musan Allah, ya ilimin ka zai daidai da su?
Bai ba. Akan kaza yanzu irin wannan kamar aikin da yake a sura ne mutum yake, amma ba ɗin shi sai daga waje ne ake gane shi, ko kuma har mutane gama gari ma suna irin wannan, ana samun wanda suke irin haka.
Ana samu, ba gama gari ake cewa ba, wato akwai mutane wanda Allah ya yi su daban-daban, wanda ba za ka iya sanin yadda suke ba. Saboda wa minhum man qassasnahu wa minhum man lam nuqassisu. To haka a cikin bayin Allah ma akwai bayin Allah da suke ga sunan ne kawai.
Wanda Isa Hadir da Musa shi ma dai haka ne, abu zahirin Aikin ba ne, amma baɗinin kuma shi.
To kamar haka. To irsalil arwahi, yanzu akwai wanda yake, yanzu misali ɗauki kadin yi ma misalin ya ƙara gigitar da kai, in ce ɗauki ɓangaren maita, irsali suke yi, ai tafiya ne sun tafi dif a ciki. Mutum yana nan zai tura maka abu a wani gari, kuma yana zaune, kuma ya cutar da kai.
Kuma ba tare da ka ga abin da ya tura ma.
Ba ka san ma an tura ma ɗin ba, amma ya yi atakin ɗinka. Shi yasa manzo Allah ya ce law kana shay'un sabaqa al-qadaru la sabaqa ahul ainu. Da wani abu yana riga kaddara, to da maita ya riga. Kuma an samu a cikin sahaban annabi. Ya zaka ce?
An samu wanda
Maitan aka kama, ya ƙwarai da gaske. Ko ga maka sunansu sai ka biya. Kai kana son cin karatu ne na banza bulus. Ko?
Garinka ake samu.
A ƙarya kake da yake za ka bani wahala.
Bambancin maitan da kambun baka.
Duk shi ne. Maita da kambun baka dai abu ɗaya ne, bambanci wannan ya fi wannan ƙarfi ne. Shi ne. Yanzu kana ganin kai ƙaramin wali ne, ƙaramin wali zai iya ja da waliyin ‘yan cultism? Ai ba zai yi ba. Iya ƙarfinka a wajen Allah, iya tafiyansu, ai zulmani ne da nurani. Ai haka ne. To shi kansa nurani in ba shi da ƙarfi ai ba zai yi ba. Dole sai ya tattara ƙarfi sosai, shine baya da za su yi da kai. Amma ba ka ba, ai bugu ɗaya za su sumar da kai, za su wuce ka. Ba ka gane abin da Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam yadda suka yi da Fir'auna. Fir'auna da ya tashi kawo, me ya kawo? Wajahu bisihirin azimin. Ai su ne.
Shi ne kotu.
Su ne mana. A to su waye? Kai kana tsammanin cultism yanzu aka fara? Ai ba zai yi ba. Ai shaidani ne.
Yanda shaidan yake fafutuka, yake tafiyar da mutane, yake tsare su da wanda haka wancan ɗin kuma mutane na annabi kuma haka ne. Ai yaƙi ne a tsakani, wanda kuma ya fi ƙarfinka sai dai inaya ta riƙe ka, amma ba haka ba ai ba zai yi ba. Eh, na ba zai yi ba. Saboda haka ai ka ji yanzu da shi kenan. Fatiha sati fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina salatin tamla al azala wal abada zamana ma kana madrubatan fi. Alhamdulillah. Al-fatiha. Alhaji Abdul Karim, assalamu alaikum. Na yayi.
Na samu labarin na.